أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku yi haƙuri, yanayin da daga wani bidiyo ya tada mu hankali matuƙar gaske. Wannan shine muke ta gaya muku mata, ya zamanto mun sa ma zuciyarmu haƙuri da juriya. Wallahi tallahi rayuwar nan ba komai bace, ba komai bace a wannan rayuwa. Rayuwa ce wadda Allah ya halicce mu mu zo mu zauna mu bauta masa. Duk wani jin daɗi da zaka samu a rayuwar nan, wallahi tallahi in baka gama da duniyar nan lafiya ba, kai asarar duniyarka, kai asara. Abin da muke ta jan hankalin ku kenan, kullum muna jan hankalin mata. Mu haƙura da iya rayuwar da Allah ya ɗora mu a kai. Mu tsarkake zukatanmu, mu samu nutsuwa. Mu haƙura da mazajenmu, abubuwan da suka ba mu daidai gwargwado mu amfani da shi. Mu kullum mu ake cutarwa, matanmu wani Hausawa. Amma har yanzu mata sun ƙi shiga cikin taitayinsu. Yanzu ku duba Maryam Sanda. Shekara 2 da suka wuce aka ta kashe mijinta da wuƙa. Tana yi ta assasa wannan abu wanda za ka aka yi a Kebbi, aka yi a Jigawa. To me yanzu me waye gari? Gashi nan yanzu kuna kallo a yanke mata hukuncin rataya. Allah ya karɓi shahadarta. Allah ya sa wannan shine sanadiyyar kankarar zunubinta. Wallahi mata ku yi haƙuri, ku zauna da mazajen ku lafiya. Wallahi mun shiga cikin abubuwa da ba za ku iya, ba za, abubuwan da muke gani. Mu da muke wannan harka ta social media, mu muke ganin abin da muke gani, abin da ya shafi al'umma ta mata. Mata suna nan bila adadin suna son aure ba maza. Akwai 'yan mata, akwai zaurawa, ga su nan so auren suke so, babu. Kowanne daga ya zo ya fara, wani za ga ya zo da gaske sai ku kawo burin duniya ku ɗora, sai ya tsallake. Yanzu ku duba ku ga, duba ku ga, duba ku gani. Ga 'yan nan gashi.